Duk da bamu riga mun zo kan aya ba, ka san mu ma mun shaƙi guba ta Bukhari da Muslim, dole sai muna bi a hankali domin bambanta zakka da sadaka. Wannan harka ce ta Bukhari da Muslim.
Gaskiya ne.
Amma a Qur'ani zakka ita ce sadaka, sadaka ita ce zakka. Dan da an ce kawo ayar zakka, sai ka ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini.
Ƙwarai ko.
Daga cikin waɗanda za a ba zakka, sai Allah ya ce maka akwai wal amilina alaiha, masu yi ma aiki akan dukiyarka. Saboda haka ta yi dukiyarka masana'antarka, kila manajan ka ma Kirista ne, ko cikin leburorinka akwai Kirista. Tunda Allah ya ce a ba masu ma aiki kan dukiyarka, ko akwai Kirista ciki ka bashi, baka yi ma Allah laifi ba, don Allah ya ce maka wal amilina alaiha, masu aiki akan dukiya kana iya ba su.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kuma na farko akwai tambayar da kila kana iya tunowa, ka ce to yanzu in ka bashi ya je ya sha giyawa, kana iya wannan tambayi.
Ƙwarai ko.
To kai kuma wa ya gaya maka shan giya cikin Bible ɗinsu aka ce su sha giya? Yanda ka san cikin masu sallan mu akwai masu zuwa su yi laifi, ba abu cikin Qur'ani su je su yi shi.
Akwai.
Su ma Kiristocin kwanan nan na ji fira da wani Rabaran Dauda da ke Kaduna akan zancen Kirsimati. Cikin nasihohin da ya yi kan Kirsimati, sai ya ce haramun ne shan giya su ma a addinin su.
Gaskiya ne.
Kenan ba cikin su, kai ma cikin wanda zaka ba cikin masu sallai, ko kuma ina so ka faɗi wani laihi wanda Kiristoci ne kaɗai suke yin shi, Musulmi ba su yi.
Wallahi ba shi.
Ka faɗo wannan laihi, ka ce wannan laihi Kiristoci kaɗai ke yin shi, Musulmi ba su yin shi.
Ba shi.
Ai kurewa dai ka ce mani sun ce Allah yana da ɗa, shine ai zaka tuno ko? To ai su ɗa ɗaya suka ce. Cikin mutane mu ba a samu masu sallah wanda suka ce kowa Allah bane?
Wannan akwai su.
Ɗa nawa ne to kenan?
Akwai su, ƙwarai ko.
Ko ba same su ba?
Sosai.
Saboda haka wannan magana kwata-kwata babu ita. Akwai wanda suka ce su kowa Allah ne. Kuma kan mu manta wata aya da muka karanta kwanan nan, ta ce wala yajrimannakum shana'a Yanzu har magana abincin nan da aka zo kan zancen abincin Kirsimetin nan, aka yi ta maganganu, wasu su ce haramun, wasu kalmar kahurci ma suke dorawa ga wanda ya ci.
Ƙwarai ko.
To ba magana abinci ba, ina so ka zo ka yi min rantsuwa ga Allah ka ce masu sallan mu da ke zama irin su Lagos, su Onitsha, su Enugu, ba wai abincin Kirista ba, zo ka rantse ka ce ba su neman 'ya'yansu su lalata da su. Ba wanda ya isa wannan rantsuwai. Wai abinci ma, ina laihin wanda ya ce maka ga abinci?
Gaskiya ne.
Magana abinci ba. Kuma duk adalcin da ya kamata su yi sun yi, suka ce to bari su riƙa baku kuna yankawa, in ma ku ba za ku ci yankansu ba, to bari su baku sai ku yanka. Wai saboda tsabar rashin son zaman lafiya, sai aka samu wanda suka hito suna cewa wai in aka baka kai masu yankan, kai din da kai masu yanka kai ma kahuri ne. Yankan kawai suka kama in ka yanka. To ka gaya mani, su wa'yan adam ne, gaya mani za ba za su yi hushi ba.
Dole ne.
Sun yi duk abin da ya kamata su yi, sun ce to bari a yanka, kai komi za ka faɗi wurin yankan sun yarda su ci. Amma sai ka ce wai wanda ya yanka masu ma duk wannan son zaman lahiya, to wanda ya yankan shi ma kahuri ne. Kuma ba wai abinci ba, wai Kirista ba, yau yau ɗin nan in Fir'auna ya dawo, in ya hiddo abinci daga gidan shi, zanna ka ci, don abincin gidan Fir'auna shi Annabi Musa ya ci ya rayu, kuma ba a taba jin labarin an ce haram bane.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba shi Annabi Musa ya ci ba?
Ƙwarai ko. Wallahi ne.
To ni abin da nake so a lura shine, shi yasa yanzu ni a wannan hidimar Kirsimetin nan, sai da Kirista suka yi abinci suka kai gidana, kuma ni ma in sallah babba ta zo ko karama in yi in kai gidansu, me matsala a ciki?
Shikenan, ba matsala.
In kare maka, wannan studiyon da nake zanne yanzu nan muna yin wannan tafsirin, injiniyan da ya lura da ginin ai Kirista ne.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Kuma idan ya zo nan in muna yin aiki da azumi, saboda zama da ke akwai alaƙa kyakkyawa ta zaman lafiya, wallahi bai yadda ya ci abinci gabanmu da azumi. Za a kawo mashi abinci amma ya ƙi ci, sai ya bari sai ya ƙauye ya je ya ci. Da Malam Abdullahi wata rana mun tsaya za mu yi sallah tare da shi, wallahi bai san cewa Kirista bane, sai da ya ɗauko buta ma ya kawo mashi, saboda ya ga muna ta hudodin mu tsakanin mu. To hatta sallama Allah ce kai ma waɗannan mutanen ta zama lafiya, salamun alaikum la nabtagil jahilin. Qur'ani ya gaya mana wannan abin.
Haka yake.
Kuma ba wai magana abin, ni na yi imani da Allah, zan iya zuwa cikin coci in je in yi lakca ta zaman lafiya tsakaninmu da su, in jawo hankali, in yi nuni. Kuma in lokacin sallah ya man a cocin, in ce su kawo man buta in yi alwala, in shi da garduma a wurin in yi sallah a cocin.
Gaskiya ne.
Kuma na yi imani da za su kawo, saboda Ƙur'ani ya ba mu labarin, ya ce mana wasu daga cikin Kiristoci mutane ne masu son zaman lafiya. Allah ya yabe su da cewa ba su yin girman kai in sun ji gaskiya. Ku je ku diba Suratul Ma'ida, wannan surar da muke karantawa, za mu tadda aya nan gaba. Wannan sura ta 5, aya ta 82 zuwa ta 83. In ma sun ƙi fassara muku ku Kirista, ku nemi Ƙur'ani mai fassara Turanci, ku diba sura ta 5, aya ta 82 zuwa aya ta 83. Allah ya ce zalika bi anna minhum, lallai daga cikinsu su Kiristoci, Allah ya ce qissisina, wannan fa a Qur'ani, Allah ya ce qissisina, akwai manyan malamai, shine qissisinan, akwai malamai, wa ruhbanan, kuma da masu yawan ibada. Sai Allah ce daga cikinsu akwai waɗanda wa annahum la yastakbirun, ba su yin girman kai. Wa iza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukarwa manzo, sai Allah ce tafidu a'yunahum An tafidu Allah ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanuwansu suna yin hawaye, mimma arafu min al, saboda abin da suka gane na gaskiya.
Tara a'yunahum. Tara a'yunahum.
Kaji fa, wa idza sami'u ila rasul, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Qur'ani ya ba su shaida ce in suka ji gaskiya har hawaye suke yi.
Yaquluna rabbana.
Eh, suna cewa yaqulu rabbana amanna fakatubna ma'a shahidin. Saboda haka nan gaba cikin tafsirin mu za mu yi ta samun ayoyi ma da yawa waɗanda suka yabe su kuma suka yi ba mu umarnin cewa mu yi musu adalci. Za mu ci gaba da fassara su ɗaya bayan ɗaya, ba wadda za mu tsallake.
Gaskiya ne.
In za mu gaya ma kanmu gaskiya, ai mun san waɗanda suka kawo rashin zaman.